Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine a taƙaice da mutum zai yi bridging na Venom. So farko za ka shiga wallet ɗinka na Venom. Idan ka shiga wallet naka na Venom ya buɗe kamar haka, sai ka zo nan wurin browser ɗin nan. In ka shiga wurin browser, sai ka shiga wajen inda za ka sa search engine, sai ka sa venom.network.task. In ka shiga, okay, ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi updating application naka na Venom. Idan dai is not update, za ka iya zuwa Play Store sai ka yi updating ɗin shi. So in ka shigo, za ka ga nan wurin da aka rubuta Venom Bridge, sai ka sa shiga nan da aka rubuta complete task. So in ka shiga wurin complete task ɗin, task na farko shine za ka shiga kai joining Venom Bridge Telegram channel, wanda idan ka taɓa shi, gashi nan Venom Bridge a Telegram. So in ka shiga, sai ka shiga group ɗinsu, sai ka zo ka danna check. In ka danna check, zai nuna maka done. Sannan sai ka zo task na gaba, wannan wurin da aka rubuta transfer token from Venom to EVM chain. So wannan ɗan arrow da yake kallon gefen nan, sai ka taɓa shi. So ka taɓa shi, sai ka jira ya buɗe. So kaga yanzu nan wurin ga wallet ɗinka ta Venom ta yi connecting. So sai EVM wallet ɗin, sai ka taɓa nan wurin. Ok, sai ka taɓa wallet connect. In ka taɓa wallet connect, sai ka shiga nan wurin da aka sa select wallet, sai ka shiga select wallet. In ka shiga, sai ka yi selecting MetaMask. Ka yi ƙoƙari ya zamanto kana da wallet na MetaMask. Sannan a cikin MetaMask ɗin naka ya kamata a ce akwai BNB, ko da na $2 ne ko $3 BNB. A MetaMask ɗinka za ka shiga ka saka, ka yi importing na Binance Smart Chain Network. Gashi nan Binance Smart Chain Mainnet. So ya kamata a ce kana da 'yan daloli ko yaya suke a cikin Binance Smart Chain Mainnet ɗinka. Idan baka san yadda za ka yi adding ɗinsa ba, yadda ake yi shine za ka shigo nan wurin alamar browser nan na MetaMask. Idan ka shiga wurin, sai ka shiga, zai kawo ka wajen browser na MetaMask. Inda idan ka shigo nan wurin, sai ka shiga nan da aka rubuta home.metamask.io ɗin nan, sai ka shiga, sai ka goge shi, sai ka maida, sai ka sa chainlist.org, chainlist.org. So in ka shiga chainlist.org, zai nuno maka wurin da za ka yi searching. Idan ya nuno maka wurin da za ka yi searching na network da kake so ka yi adding, sai ka rubuta Binance. Idan ka rubuta Binance Mainnet, zai nuno maka Binance Mainnet, sai ka yi adding ɗin shi a wallet ɗinka. Automatically yanzu za ka ga an yi adding maka Binance Mainnet ko Binance Smart Chain Mainnet a wallet ɗinka. So idan aka yi maka adding nashi, sai ka dawo kan wallet ɗinka, sai ka shiga nan wurin. So in ka shiga, normally by default yana kan Ethereum mainnet ne, yana kan Ethereum mainnet ne. So sai abin da za ka yi shine sai ka taɓa nan wurin da aka rubuta Ethereum mainnet ɗin, sai ka canza shi. Idan ka taɓa shi, okay, sai ka mai da shi Binance Smart Chain. So idan ka mai da shi Binance Smart Chain, sai ka dawo kan Venom wallet ka, sai ka ƙara selecting select wallet, ka ƙara selecting MetaMask. Idan ka yi selecting MetaMask, sai ka ɗan jira kaɗan, zai yi displaying na wani message da yake buƙatan kai signing cewa eh, lalle wannan account ɗin naka ne. Gashi nan connect. So sai ka danna connect. So in ka danna connect, gashi nan zai ce maka connected to cross chain. So automatically gashi nan yayi connecting. So yanzu amma abin da ya connecting, yayi connecting mini da Ethereum ne maimakon Binance Smart Chain. So zan koma cikin wallet ina in canza wannan Ethereum ɗin. Ok, yana kan Binance ne, so yana kan Binance. Ok, so sai in koma kan wannan wallet nawa. So sai in zo nan wurin, gashi nan from Venom testnet to Binance Smart Chain. So sai in ga misali zan tura kamar 10 Venom. Idan Venoms ɗinka, idan number of Venom ɗinka bai kai, in bai da yawa, za ka iya tura ko Venom ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyar. So sai ka danna nan wurin da aka rubuta continue. In ka rubuta continue, okay, sai ka gana ga nan wurin da aka rubuta approve transfer, sai ka danna approve transfer.
So sai ka yi sign in, ka sa send, sannan sai ka yi wannan naka. Ka saka password ko ka sa thumbprint ɗinka. So zai yi processing. Za mu jira shi har sai ya gama processing. In ya gama processing, zai tafi wajen transfer check. Ok, gashi ne ya gama preparing, yanzu yana transfer check. 2 over 3 confirmed, sai yana transfer. Sai nan ka zo ka danna nan release transfer. Ok, sai ka shiga kai selecting MetaMask ɗinka, sai ka yi confirm. Ok, zai kawo ka nan wurin, sai ka danna, sai ka duba gashi nan wurin da aka rubuta confirm, sai ka yi confirming. So gashi nan ya nuna transaction pending. So za mu jira shi ya gama processing. Shikenan, yanzu ya nuna transaction successful. Okay, automatically yanzu na tura Venom, na tura T-Venom ƙwaya 10 zuwa Binance Smart Chain. So nan wurin da aka rubuta new transfer, sai in danna new transfer. So idan na danna new transfer, nan wurin da aka rubuta from ɗin nan, sai in canza shi daga Venom testnet in mai da shi Binance Smart Chain. So in na mai da shi Binance Smart Chain, automatically ƙasan zai koma Venom testnet. Sama da Venom testnet ne a sama, yanzu kuma ya dawo ƙasa. Wato yanzu na farko mun tura daga Venom zuwa Binance Smart Chain, yanzu kuma za mu turo daga Binance Smart Chain zuwa Venom. So sai in zo nan wurin, wannan ƙwaya 10 ba duka zan turo ba, bari in turo ƙwaya 5. Ok, in na turo kamar ƙwaya 5, idan ƙwaya 5 da ka tura, sai ka tura kamar ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu. So idan ka danna, sai ka danna continue, sai ka zo nan wurin ka danna approve transfer. Ok, sai ka ce ok. Sai ka zo kan mu zo shiga MetaMask ɗinmu, sai mu danna nan wurin da aka rubuta confirm, mu danna confirm. So shikenan, automatically yanzu zai tafi, za a yi transferring nashi to Binance Smart Chain Vault. Jira shi ya gama processing. Ok, ya gama processing, yanzu yana confirmation. Ok, sai ka zo ka ƙara danna nan wurin da aka rubuta approve transfer, sai ka yi sign in, sannan ka sa thumbprint ɗinka ko ka sa password in ba thumbprint kake amfani da shi ba. Preparing, confirmed, transfer check by release, requesting release transfer in Venom testnet. Ok, so gashi nan ya nuna transfer successful. So yanzu mun tura daga Venom zuwa Binance, sannan mun turo daga Binance zuwa Venom. So yanzu transfer ɗin is successful, ina tunanin komai yayi daidai. So sai mu dawo baya wajen task namu. Oh, sorry, kar ku manta mutum ya kashe, ya yi disconnecting wallet ɗin shi na MetaMask. So nan wurin da aka nuna arrow na gaban nan, sai ka yi disconnecting wallet ɗinka ta MetaMask. So bayan ka yi disconnecting, sai ka dawo Venom task. So in ka dawo wurin task ɗin, ok, sai ka shiga complete task. Ok, za ka ga automatically gabaki ɗayansu, wannan da wannan duka sun zama sun yi transfer from Venom to EVM, sannan from EVM to Venom, duka mun yi. So sai ka zo ka danna mint, kai minting na NFT ɗinka. So shikenan, ka riga ka yi bridging na abin da kake so ka yi bridging, wato daga Venom zuwa EVM, wato Ethereum Virtual Machine Compatible Chain, da kuma daga Ethereum Virtual Machine Compatible Chain zuwa Venom. So sai ka yi minting na NFT ɗinka, shikenan ka gama wannan task.
Ok, so ga token namu nan has been successfully minted. Ok, so yanzu so far mun yi task ƙwaya 13, ɗaya, biyu, uku, huɗu, takwas, 12, 13. Ok, so you completed all the task. Ok, so ga wanda ba su yi Venom burn ba, wanda ba su yi Venom burning ba, za su iya zuwa, za su ga Venom burn. So sai su zo nan wurin explore. Wanda ba su yi ba za su gan shi a can sama, complete task. So yadda za ka yi, na farko za ka yi following ɗinsu a Twitter ne. Za ka yi following ɗin Venom Burn a kan Twitter. So bayan ka yi following ɗinsu a kan Twitter, za ka ga wannan ɗan arrow da yake nan wurin a gefen daman nan, sai ka shiga. So in ka shiga zai kawo ka nan wurin da zai nuna maka connect wallet. So in ka danna connect wallet, zai yi connecting da wallet ɗinka na Venom. Sai ka danna na wurin da aka rubuta burn Venom. Ok, so in ya nuno maka inda za ka yi burning ɗin nan, daidai nan wurin da aka rubuta max ɗin nan a gaban shi, sai ka sa yawan Venom ɗin da kake so ka yi burning. Misali, ina so in yi burning ƙwaya biyar. So ina so in yi burning ƙwaya biyar, sai in zo in danna nan wurin, sai su ce choose project ɗin da kake so ka yi burning. Misali, ni ina so in yi burning a Venom Pad. So sai in ɗauki Venom Pad. So sai in ce burn. Ok, ina danna burn, zan ce send, sai in sa thumbprint ina, in yi authorizing transaction ɗin. Idan password ne ma da kai, sai ka sa password ɗinka. So zai nuna transaction in progress. So in ya nuna transaction in progress kenan, kana ƙoƙarin yin burning na number of Venoms ɗin da kake so ka yi burning. So sai ka jira shi, idan ya gama processing zai nuna cewa you have successfully burnt Venom. Sannan daga nan sai ka yi minting na NFT ɗinka. So already ni na riga na yi burning, na yi minting NFT ɗina. Wannan kawai ina yi ne for the second time. Kuma za ka iya burning as many times as you want in dai kana da enough Venom tokens ɗin, insha Allah. So gashi nan automatically zai ce, zai nuna transaction successful, zai nuna amount of Venom ɗin da kai burning a nan wurin. So bayan ya nuna maka amount of Venom ɗin da kai burning, sai ka koma kai back. In kai back wajen task, zai nuno maka wurin da za ka yi minting NFT ɗinka. A nan wurin zai nuno maka mint your NFT. So in kai minting NFT ɗinka, zai nuno maka cewa ga NFT ɗinka nan. So wannan su ne a taƙaice yadda za ka yi bridging da kuma yadda za ka yi burning. So za mu jira sai kuma sun fito da wasu sababbin task ɗin. Allah ya ba da sa'a.